Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na fiƙihu da zamani. Wannan shiri na fiƙihu da zamani shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwa na zamani waɗanda suka shigo cikin addininmu, waɗanda suka cakuɗu da addininmu, waɗanda waɗannan abubuwan inda za mu ɗauke su mai duba a zuwa ga ainihin littafi Alƙur'ani mai girma da sunna ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, za mu ga bayani akan irin wannan abubuwan kansu kai tsaye zai yi wahala mu gano, ko kuma an yi bayanin su amma ba irin abubuwan da muke amfani da su a wannan lokacin ba. To irin waɗannan abubuwan su malamai na fiƙihu suna ƙoƙarin ɗibo su, su yi ijtihadi, su ainihin yi bakin ƙoƙarin su wurin gwada su a mizani na shari'a, su ga sun sanya musu, sun fito da hukunce-hukuncen su a cikin Ƙur'ani da hadisi da sauran maganganu na magabata na ƙwarai. Domin tattaunawa a kan wannan batu muna tare da malami masanin fiƙihu, Malam Idris Suleiman, wanda aka fi sani da Abu Shuraiha, Minna, Niger State, Nigeria. Akramakallahu, barka da zuwa. Kusan kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye, don a kwanakin kamar masu bibiyan mu da sauraron mu a shirirrikan da suka gabata, in ba a manta ba malam, mun yi bayani akan sallar matafiyi a cikin jirgi ko a mota, saboda su ma wasu sababbin abubuwa ne da suka shigo wanda a da babu su. So mun yi magana, mun ji abubuwa da tsarin da musulunci ya sanya a kansu da hukunce hukuncensu. Kusan akwai wasu abubuwan wanda su ma sababbi ne suka zo, wanda a baya za a ga babu irin su. Kamar misali a yanzu za ka ga mata irin masu haila haka, akwai wasu da za a ga suna shan wasu irin ƙwayoyi haka don tsayar da wannan haila ɗin, ko kuma su sha ƙwayoyin, ko kuma bai zuwa mata, tana so ya zo mata lokaci kaza, ta sha ƙwayoyin don ya zo mata a lokaci kaza, ko don ya tsayar da shi zuwa wani lokaci, ko kuma in tana da wani aiki ma misali sai ta sha wa'innan ƙwayoyin don ya tsayar mata har zuwa wannan lokacin da za ta gama aiki. To malam, za mu so mu ji meye hukuncin wannan a musulunci da shari'a da abin nan, ko akwai wasu maganganu da wasu hukunce-hukunce da yake da su.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihuda man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Man arada mu'nisan fallahu yakfi, wa man arada hujjatan falquran yakfi, man arada al-ula falqana'a takfi, wa man arada wa'idan fa innal mauta yakfi, man lam yakfi shay'un min hadha fa inna an-nara yakfi, na'udhu billahi min an-nar.
Allahumma amin.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda tambaya ta gabata ko kuma bayani ya gabata, zamani yakan kawo abubuwa.
Na'am.
Waɗannan abubuwa wanda yake da za a koma baya a gaya wa waɗanda suke magabata cewa abu kaza zai iya faruwa, za su ga kamar ba zai yi wadan saboda lokacin su kenan.
Na'am. Za su ga kamar ma ba zai ba. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Irin abubuwa da suke faruwa yanzu abubuwa ne waɗanda yake masu jawo hankali. Kuma kamar yadda muka faɗa, shari'an nan ta Allah ce.
Ta Allah ce.
Shi ya halicce mu, da ya halicci ɗan adam ya sanya masa watan bai ƙyale shi haka nan ba. Lam yatrukuna hamalan, bai ƙyale mu haka nan ba.
Na'am. Kara zube.
Kara zube. Lam yakhluquna abasan wa lam yatrukuna hamalan, bai ban mu haka nan ba. Sa'annan kuma a'a, ya aiko mana manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shi annabin nan sallallahu alaihi wasallam shine wanda yake Allah ya aiko shi don ya sassaita kwakwalenmu ta wajen ɓangaren aƙidarmu, ta wajen ɓangaren ibadanmu, ta wajen ɓangaren mu'amalanmu, ta wajen ɓangaren hatta ma akhlaq ɗinmu.
Na'am. Alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
To abubuwa suna zagayawa, suna yin zurfi, sababbi su riƙa zuwa, har ya kai ga cewa watan wannan matsala ta abin da ya shafi shan wasu abubuwa na ƙwayoyi Wanda za su tsaida ko su kawo a yi
Sababbi su shigo. Shan ƙwaya. Al'ada.
al'ada.
Na'am.
Wannan wani abu ne wanda wani zai iya mamaki. To kuma wannan mas'ala ma ta mayaya ta taso?
Na'am.
Akwai azumin watan Ramadan.
Na'am, akwai ƙwarai.
To mace tana jin tsoron
Kar ta sha azumi.
kar ta sha azumi,
Na'am.
sai ta sha ƙwayar da za ta tsaida mata da wannan haila tata.
Ƙwaya. Haila.
Wata kuma hajji ne, aikin hajji ne, za ta sha ƙwaya don saboda ta samu ta gama aikin hajjin nata a daidai irin wannan lokaci.
Na'am. Dan ya tsaida ta gama ayyukan hajjinta. Na'am. Na'am.
Kusan mas'alar tana da alaƙa da waɗannan.
Gaskiya ne.
To shin ya halatta a haka? To farkon abin da malamai suka fara watin sanyawa na sharuɗa
Na'am.
kan wannan, akwai sharuɗa kamar guda uku a taƙaice. Na farko, ya zamanto cewa wannan abin da ya zamanto an yi haka zai zamanto lafiya, cike lafiya baka lafiya, ba zai cutar da ita ba.
Na'am. Wato ita wannan ƙwayar da za a sha ta zanto ba za ta cutar da ita ba?
Yawwa, tar da ita macen ba.
Na'am.
Domin me? Shi musulunci watin yana ƙoƙarin tunkuɗa duk wani abu na cuta.
Ya salam.
To idan aka ce wannan ƙwayar idan aka sha ta akwai darar, akwai cutar wadda za ta iya cutar da ita wadda ta sha
Ko nan gaba za ta iya sa ciwon daji ko kuma ta kashe mahaifa ko wani abu makamancin haka.
fa ko makamancin wannan.
Na'am.
To kaga a nan wurin idan shari'a ta duba sai ta ga cewa in akwai wannan to an hana.
Ya salam.
Sa'annan kuma sharaɗi na biyu, ya zamanto akwai istishara ta tabib
Na'am.
mace, watan abin da ya shafi watan likita, namiji ne ko mace, a je a nemi shawara, ƙwaya nawa zan sha, yaya zan yi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Ina fata an fahimta.
Saboda kar ya yawa.
Kada ya yawa ko makamancin wannan ya cutar da ita.
Na'am.
To kaga nan wurin ya nuna cewa fiqhul islami fiqhu ne wanda yake baya watan baya jefar da duk wani abin da zai sanya a fahimci shi. Fiqhul islami dole ne yanzu ya koma ga lori, sai an koma ga masanin wannan matsala. Da haka in aka ce maka komi akwai shi a cikin musulunci, to kar ka ce babu, komi din akwai.
Na'am. Ya salam.
A wannan zai ɗaukar mu da wata tsarifa ta wata mata da ta ji an ce komi akwai musulunci, sai ta zo ta ce to, ta zo ta yi tambaya ta ce to ita fa yanzu tana yin masa ƙwaya 100, tana so ta yi masa ƙwaya 100 ne.
Komi akwai a musulunci. Eh.
Ba an ce a cikin Ƙur'ani ba, a karanto mata aya a cikin Alƙur'ani wadda ta ce akwai watan abin nan kwano kaza shi zai yi.
Akwai komi.
Sai malamin ya ce lallai akwai.
To.
Ya mana ya ce ku je ku kira mun wance mai masa.
To.
Aka je aka kirawo mai masa, ce keke ƙwaya 100 masa kwano nawa zai yi?
Eh.
Sai ta ce ƙwaya 100 masa kwano kaza zai yi. Sai ya ce tafi, Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna.
Ko dai abin ya zamanto gashi kirikiri nassan, ko kuma abin ya zamanto bil ishara da nuni ko makamancin wannan.
Ya salam.
Yanzu duk wani abin da za a yi nema to sai a nemi malamai.
Na'am.
Dole a nemi malamai. Watin nan wurin likitoci sun shigo,
Yanzu likitoci su ne ahli zikir kenan a nan wurin.
su ne ahalin zikira a nan wurin. Yanzu ba faqih ɗin shi ne ahalin zikir ba, shi ta nan ne zai samu ya ɗora hukuncin Ubangiji subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka faqih, kar kai wasa da faqihi.
Ya salam.
Zai ba mu wata ɗarifa kuma bambancin wane ne faqihi, wane ne muhaddith.
Na'am.
Ina fata an gane.
Na'am.
Tana iya yiwuwa malami ya zamanto faqih ne, muhaddith, ya samu dukkan sharaf, amma akwai wani wanda zai iya zama muhaddith ne kuma ba faqih ba.
Na'am. Amma ba faƙihi ba ne.
Dan saboda me? Ana hukunci abin da yake amfani da shi mutun, ya samu Abin nan shi mai muhaddith shi iyaka abin da yake so yawwa, ya duba sanadi, isnadi hal munqati wala muttasil, munqati ne ko muttasil, menene akwai irsal a ciki ko makamancin wannan, shi matani ne kawai.
Na'am. Yawwa, ya duba su illolin hadisi, hadisin ya inganta wane ne da sauransu. Eh. Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Na'am.
Daga nan zai gano shin wannan matanin ya inganta ko wannan sanadin ya inganta ko bai inganta ba.
Mm. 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 Na'am.
Kuma waɗannan kawai ana yin sa ne don su kai ga in matanin.
Na'am. Ingancin matanin dai shi ake nema.
Shi matanin ake so don wane da wane da wane da wane da wane hanya ce.
Mm. A samu. Yawwa. Mm. Na'am.
Nan aka samu siha, tahsini da da'af da wada, waɗannan abubuwa duk ta ɓangaren nan ne.
Mm. Da'if. Mm. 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 Na'am.
To a nan wurin in ya kai silsilatul ahadi, silsilatul rijal al-muttasila ila al-matan, to
Na'am. Mm. Mm. Sai zama sahihi ne.
shi ma da yadda malamai suke, dan ba ɓangaren mu ba ne nan, kada mu shiga cikin malaman hadisai suna kallon mu, kada mu fada cikin abin nan ɗinsu.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Eh.
Amma matanin nan,
Mm.
ina fata an gane, wannan matanin da shi ne ake gano hukunce-hukunce.
Mm. Na'am. Shi kuma malamin fiƙihu wannan matanin zai zauna sai ya kama istinbati a kansa.
Shi yake dama shi ya istinbatil ahkam
Mm. Na'am.
min adillatiha at-tafsiliyya, ko kuma ka ce al-asliya.
Adillatiha at-tafsiliya. Na'am.
In ka ce al-asliya kitabu was sunna, at-tafsiliyya ka ɗauki hadisin shi kansa, fassalin hadisin sai ka fitar da, ina fata an gane.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To don haka fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
Na'am. In kuntum la ta'lamuna.
Don haka atibba sun shiga nan, tabib za a je a nemi likita sai a bincika.
Mm. Na'am. Mm.
Sannan kaga abun tsaida, watin tsaida jini ne don saboda a ibada, ko kuma sha don saboda ya zo.
Mm. Mm. Na'am. Jinin ya zo. Mm.
To a nan wurin ma kuma dole ne a samu muwafaqatu zauj.
Na'am.
Zauj mijin nata ta yi muwafaqa da shi, don saboda tana iya yiwuwa lokacin da yake buƙatar ta ita kuma ta sha
Shi ma. Mm. Mm. Ta sha wannan abin ko na zuwansa.
na zuwansa.
Mm.
To kaga nan wurin akwai wata matsala wacce take watin ya zama wajibi mata su fahimci wannan matsalar.
Na'am. Na'am. Mm.
Miji yana da mahimmanci a rayuwa ta aure.
Na'am.
Shi yasa aka ce ko sallah ko azumi zaki na tatawu'i sai kin yi mai, sai kin nemi izinin mijinki.
Na'am. Na nafila. Mm. Sai kin nemi izininsa. Na'am, to akarmakallahu za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci wanda insha Allah idan mun dawo sai ka ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, kar ku je nesa da ainihin akwatin talabijin ku, insha Allah za mu dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.